الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، kafin tafiya hutun azumi mun tsaya a cikin kitabun misali a wannan littafi na Bulugul Maram, wato babu ishratin nisa'i, babu kyautata alaƙa da zamantakewa tsakanin mata da miji. Yau za mu tashi hadisi na 251, ko mun yi hadisi na 250 na Abdullahi dan Abbas. Yau za mu tashi hadisi na 251. Na.
وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo wannan hadisi daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi, shi kuma ya karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce:
إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه
Duk sanda mutum ya gayyaci matarsa ta zo shimfiɗarsa,
فأبت أن تجيء،
sai matar ta ƙi ta zo wa mijinta zuwa wannan shimfiɗar da ya gayyace ta,
فبات غضبان،
sai ya kwana yana mai baƙin ciki da ɓacin rai da sababin wannan abin da ke masa.
لعنتها الملائكة حتى تصبح.
Mala'ikun Allah za su riƙa la'antar ta har sai ta wayi gari. Har gari ya waye, matuƙar yana cikin wannan baƙin cikin, matuƙar tana cikin azabar Allah, tana cikin tsinuwar Allah. Idan kuwa tsinuwa ta Allah tabaraka ta'ala ba ta cewa Allah ya tsine wa bawa sai idan bawa ya bar abin da yake a wato halal, kuma abin da yake wajibi. Abin da yake wajibi sai in an bar shi sannan azaba take faruwa. Da yake kira wajibi huwa ma tafa'aluhu shi'ta aw abaita, in fa'altahu usibta wa in taraktahu usibta. Yasa kiran miji zuwa ga wajen matarsa ya gayyace ta, wannan amsawar wajiba ce. Kin amsawar sako ne, zunubi ne. Yasa mala'iku za su ta la'antar ka.
متفق عليه.
To, Buhari da Muslim suka fitar da hadisin.
واللفظ للبخاري.
Amma dai lafazin hadisin na Imam Bukhari ne. Lafazin hadisin na Imam Bukhari ne.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما
An karɓo dai daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare shi, wani Muslimin dai ko a wata ruwaya sai Imam Muslim kuma kana allazi fis sama'i saqidan alaiha hatta yarda anha. Ko babu? Ko babu ko akwai a wata ruwaya? To wani sun ɗauke. A wannan ruwayar ya ce wannan lil Buhari, lafazin ruwayar na Imam Bukhari. To sai Ibn Hajar sai ya kawo wani Muslim, ruwayar Imam Muslim din kuma fa afabata gababanu, yawa yi gari yana mai fushi da ita, la'anat al mala'ikata ta tusbiha. To sai ya kawo shi kuma kana allazi fis samai, daga fabata ga zubanu sai kana allazi fis samai saqidan anha, wanda lamarinsa yake sararin samaniya, ikonsa yake riƙe da sama, shi ma zai zamo yana la'anta a gare ta hatta yarda anha, har sai sanda mijinta ya dawo ya ce ya yafe masa. Kaga waccan ruwayar iya tsinuwan mala'iku ce, a wannan ruwayar ta Musulun tsinuwa ce da la'anta ta Ubangiji. A tsinuwar mala'iku zuwa hudowa alfijir, gari ya waye, amma la'antar Ubangiji za ta yi ta yi har sai sa'ilin da mijin ya biya ya ce mata daga wannan abin da ta aikata masa. Kaga kenan ruwayar Musulun ta fi tsanantawa daga tsoratarwa a cikin abin da ke cikin hadisi. Yasa yana daga abin da ake cewa aure, kulawa da abin da ya shafi aure. Shi an sharɗanta yin aure don kame sha'awar namiji da kuma ta mace. Idan ya zamana lokacin da zai buƙaci matar don biyan buƙatar ya rasa, to a wannan lokacin matar sai ta faɗa cikin azaba, domin ta saɓawa faɗin Annabi sallama da yake faɗa cewa duk wanda yake so ya kame kansa to ya aure. To shi ya yi auren, amma auren bai hana shi samun abin da ake da gudu daga gare shi na sha'awata sha'awatar mata ba. Yasa da mace ɗaya za ta gagara biyan sha'awarka, to a nan wajibi sai ka ƙara wata mace, saboda ɗayar ba za ta gamsar da kai a tsakanin alaƙar ka ta kautarwa Soyayyar mata ko kallon mata ko sha'awar mata ba. To a nan wajibi ne ka nemi wata mata. Saboda za ka yi manista ba a minkum ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari. In har ya zama na ɗaya ba za ta wadatar da kai daga sha'awar wasu matan da zai jefa ka zuwa sabon Allah ba, to wajibin ka ne ka kare wata mata ko talaucin ka kuwa. Domin a lokacin talauci ba zai zama hanzari na rashin ƙarawa ba, matuƙar akwai sha'awar kuma za ta iya jan ka zuwa sabon Allah. Za ka yi kallon matan wani, ko kana sha'awar matan wani, ko kuma kana sha'awar aikata alfasha lokuta lokuta. A to wannan sha'awar kurin da za ka yi ta aikata alfasha ta yi ta lalata maka imanin cikin zuciyarka. Yana to wajibi ko da talaucin ka ko ba ka da shi, wajibi a lokacin kai aure, wajibi domin ta kare maka wancan sha'awar taka. To idan matarka ta gida ba za ta iya kare ma wannan sha'awar ba ita kuma a lokacin da ka buƙace ta, wajibi ne wato sai ta samu azabar Allah. Yasa azabar ta wajen ce ita a kanta har sai san da ka ji kaya ji mata da wannan bala'in da ta saka. Domin san da sha'awa ta motsa mutum, hankalinsa ta yake yi, sai mance da tunaninsa, sai mance da hankalinsa har sai buƙatar ta ta biya. Sai sa Imamu Shafi'i yake cewa ai baya wucewa a shekara mutum ya yi hauka sau ɗaya ko sau biyu. Aka tambaya shi ai yawan iyalin sa, ya ce ai sai hankali ya fita sannan za a samu wannan nutsuwa. To da ka barin mata miji da sha'awa azaba ce. A tsari na malaman fikihu, da a ce mace za ta zauna tare da mijinta a makwancinsu guda ɗaya, ta buƙaci lallai tana da buƙata zuwa gare shi ta aure, sai ya juya kansa, ba wai ya ƙi saduwa da ita ba, ya juya mata fuska a ranar, ya kautar da kai gaba da shimfiɗa da take inda take tana tare da shi fuska da fuska, amma ya juya mata baya. Iya wannan abin da ya yi, ya tana da iko ta kai a raba wannan aure tsakanin shi da ita, domin ya cutar da ita. Iya juya fuska kawai. To ita kuma idan ta ne ka neme ta ta kiyarta ta sadu da kai, to ita ko da ka sake ta, ai baka wuce wannan haushin naka ba, baka wuce ba. Shi ne ta gaje to azabar Allah da la'antar mala'iku za su kai mata har garin Allah ya waye. A wata ruwaya kuma fushin Allah zai tabbata a gare ka har sai sanda kake na yafi miki wannan abin da kike yi. Yasa mace tana da haƙƙi a kanka, kai ma kana da haƙƙi a kanta, kuma na tsayawa biyan sha'awar juna wannan wajibi ne. In dai ɗaya ba zai gamsar da ɗaya ba, to dole ne sai an nemi mafita a tsakanin alaƙa tsakanin kai da matarka. In ya zo da kai ba za ka iya gamsar da ita harkar auratayya ba, to wajibi a samu mafita. In ma dai ka rabu da ita, ko in ma ko ka nemi magani. Domin idan ka tsaya kai da ita za ka cutar da ita, ka sa ta je ta aikata abin da ba shi kenan ba. Idan kuma kai ne ka fi ƙarfin sha'awarta, to kana da wani substitute da aka baka dama, shine sai ka ƙara yin wani auren. Sai ka ƙara yin wani auren. Ya danganta da halitta da baiwar da Allah ya maka. Yasa duk matar da mijinta ya buƙace ta zuwa shimfiɗarsa ta ƙi yarda da shi ba don wani hanzari na shari'a ba, tana cikin jinin haila, wannan haramun ne ta bari ya sace ita. Ko tana cikin jinin haila ya ce bara ya sace ita ta dubura, dan akwai wannan da yawa da suke wannan mummunar ɗabi'a. Sai ka je kotuna za ka yi ta gani, ta iya dama iyayen su ji labari sai an kure, sai ta ai cewa yake zai yi kaza da amfani da ita ta duburarta, ko kaza ko kaza, ko kuma tana al'ada baya ƙyale ta. Kaga wannan sai a raba wannan aure saboda wannan bala'i. To in ba irin wannan ba, ba ta da dalilin da mijinta zai buƙace ta ce ba yanzu ba, ba ta da wannan damar. Yasa wacce duk mijinta ya buƙace ta zuwa gare shi, to ta amsa matuƙar ba ta cikin lalura. In ba haka ba, za ta zama cikin fushin Allah har sai sanda mijin ya ce ya yafe mata. Kai kuma in ka fuskanci tana sha'awar, ka zo ta ju ka kiyarda kai a wato alaƙa aure da ita saboda cutarwa, saboda kana da wata matar, ka ki alaƙa aure da ita domin in ka je wajen wancan ka fi samun nishaɗi, sai ka tara sha'awar, ka ki zuwa wajenta, to ka cutar da ita. Kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale ka ba domin ka jefa ta a cikin musiba. Dan galibi mazan suka yi irin haka shi ma, sai ya ke zuwa wajen wannan, ko ya je ya ƙyale ta, ya yi bacci a ɗakin ta, ranar da zai je wajen wancan sannan ko sai samu ƙarfi da karsashi a tsakaninsa da wancan. Wannan ya zalunce ta, kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale shi ba.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن الواصلة والمستوصلة والواشمة والمستوشمة.
A wannan hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su, yana cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, manzo sallallahu alaihi wasallama, la'ana alwasilata, ya la'anci duk matar da take ƙarin gashi, shine alwasila. Duk matar da take ƙarin gashi a kanta, sawa'un gashin na dabba ne ko na mutum ne, sawa'un gashin na zare ne ko kuma na auduga ne, matuƙar za ta yi ƙarin gashi ba don wani dalili ba. Ina misali, kanta ne babu gashin, yanzu in tana so ta yi kitsan sai an haɗa da silin zare, wanda silin zaren ba zai hana ruwa ratsa gashinta ba, wannan babu laifi. Sili ɗaya biyu babu laifi. Amma ta yi zubin gashi, ta sa gashin doki don ka zaci tana da gashi, kaga gashi ya sauka a gare ta. Manzo Allah sallama yake Allah ya la'anci wanda ke haka. Kaga yanzu matan mu, yayin da suke yin ƙarin gashi, kaga gashi ya zubo an yi kitso, ka zaci gashin ta ne, idan da ka aure ta, ta je gidanka za ta yi kitso, sai ka samu gashin kanka ma ya fi nata. Ashe biyo gara ta kai. Allah ya tsine wa wadda ke haka. Yanzu ko sai ga ƴaƴanmu sai za a yi biki, sai a tafi Sabon Gari a je a yi musu wannan, a sai zaren ma, a sai kayan duka a haɗa tsogaye, sai a je a yi mata ƙarin gashi da shi, ta yi yala yala, ta duk abin da za ta yi da wannan. To Allah ya la'anci matar da kai haka. Wal mustawsilata, da wadda take yin wannan din, ita mai makitsiyar da mai kitsan, duka Allah ya la'ance su. Wal mata, da mai balle balle, tsage a fuska, mutum ya yi tsaga a fuska, to Allah ya la'anci wanda ya canja, domin ne yana daga cikin walidayyirun na halƙalla. Allah ya halicci mutum babu tsaga, babu zane a fuskarsa, ka tsaga masa wannan, to Allah ya la'anci wanda ya aikata haka. Wal mustawshima, da wanda ta je aka yi mata. Haka za ga irin ana cikin na ta doya ne kuma ne za ga ana irin wannan abubuwan, haramun ne a musulunci. Saboda babu inda Allah ya girmama a cikin ɗan adam irin fuskarsa. To amma a zamanin jahiliya da aka taso a ƙasar Hausa, sai aka samu waɗannan abubuwan na ɗabi'a wai suna bambanta halittar mutane. Wani za ga guguri ko a ce wani kyarkyare, wani bazan fare, wani kaza ne, wani ɗan dafa ne ma aka sa ka gaishe a sassa ga mutum haka. Eh, sai a bambance wannan da ne, wannan kuma bawa ne in an gaishe, duka wayannan abubuwa. To da addinin musulunci ya yaɗu, yanzu a ga ko mutum sun gaji irin wannan, sai ga yanzu ma kunya ake ji a yi wa yaya, sai ga ba yi ake yi ba. Allah ya la'anci wanda ya yi tsaga a fuskarsa. Muttafaqun alai, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Saboda wannan yana daga cikin waɗanda suka canja halittar da Allah ya musu. Yadda Allah ya halicce ka, ka bar shi. In Allah ya ga dama ya mayar da kai ba haƙori a fuskarka, ko ya mayar da kai da wani abu hatsari ko wani abu, to ake cewa mutum baya ga ba a gama halittar sa ya mutu. Ba wanda ya san da gabar da zai je kabari. Kawai kana nan da kanan, da yi gurgu za ka tafi, da yi da idan ka, ta yi a makaho za ka kare, ta yi ba haƙori, ta yi ba kunne, ta yi ba ido. Ba ka san yadda za ka gama rayuwar ba, sai ka mutu za a ce an cika halittar ka. Haka rayuwa take. Sai ka bari yadda Allah ya yi ka, ya juya kai da kaso, amma ba a canja maka halittar ka ba.
وعن جذامة بنت وهب رضي الله عنها.
Daga Juzamatu ‘yar Wahabi, Allah ya kare yadda a gare ta, take cewa:
حضرت رسول الله صلى الله عليه وسلم في أناس.
Na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, na same shi cikin kunzumin sahabbansa.
وهو يقول:
Annabi sallama yana cewa:
لقد أمرت أن أنهى عن الغيلة.
Gilati, wallahi na yi niyya, na nufaci, na kudirci niyyar in je in hana gila, in hana yin gila. Menene gila? Mutum matarsa ta haihu, kanta yaye yaron ya ci gaba da saduwa da ita, shine gilatu. To Annabi ya ce na yi niyyar da na hana mutane saduwa da mace idan ta haihu. To da ai idan ta haihu kaga jini zai dinga zuwa har sai ta kwana 60 ko Kuma wata za ga ma jinin ba zai ƙara dawowa ba sai ta yaye yaron. To sai Allah ce na yi niyya in hana saduwa da mata bayan sun haihu.
فنظرت في الروم وفارس.
Sai na ga ƙasar Rum da Farisa, fa iza hum yujiruna auladahum, sai na ga su ne wa ƴaƴansu irin haka, ba sa saduwa da iyayensu idan sun haife su.
فلا يضر ذلك أولادهم شيئا.
Kuma hakan baya cutar da, wato sai suke fa iza hum yujiruna, sai ga su suna saduwa da matansu bayan sun haihu, kuma baya cutar da shi yaron da aka haifa wajen samun ruwan nonon.
ثم سألوه عن العدل.
To da haka sai na ƙyale kenan. Yanzu ya halatta mutum in matarsa ta haihu yau, jininta ya ɗauke, ya halatta a daren yau ya kuma zuwa gare ta. Musulunci ya halatta in al'adar jinin ya ɗauke, ta yi wanka ta tsarkaka, ya halatta ya iya koma mata. Amma da annabi ce ya yi hani ya bari ya yi hani saboda cutar da jinjirin da aka haifa, kamar wato wa'adul banati. Wasu masalu, sai ko daga baya suka ƙara tambayan manzon Allah su waɗannan sahabban Dangane da azali.
عن العزل.
Menene azali? Shine lokacin da mutum yake alaƙar auratayya da matarsa yana jima'i, idan ya ji ruwan jikinsa zai fito, sai sauri ya zara jikinsa daga jikin matar, sai ruwan jikinsa ya zuba a ƙasa maimakon ya zuba a cikin al'auran matar tasa. To wannan shi ake kira azali.
فقال رسول الله صلى الله عليه
Sai annabi sallama yake cewa da su da tambaya, Rasulullahi, muna yin azali in matan mu mun zo al'ada, an zo za a yi alaƙa aure, jima'i ya taho, za a zo a zubar da ruwan jiki, sai mu zare jiki daga gare su. Me matsayin wannan?
ذلك الوعد.
Sai annabi sallama ya ce a wannan ai shine kisan yara a ɓoye, wannan shine kisa wa wai zal ma'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Yace su a zahiri suka kashe ƴaƴan, ku kuma haifar ƴaƴan kuka ki ayi da ku, sai kuke yin wannan me azalin dan kan matar ku ta haihu. To ai kuma kun kashe ƴaƴan da suke cikin wannan hayawanatul manawiyya ɗin nan, wanda wannan iya ruwan maniyin Allah zai iya halitta ɗa irin ka mutum miliyan 1 da ke shi guda ɗaya. Kusa da za a sa microscope ka ga irin yadda mani yake yawo a cikin mahaifar mace, ƴaƴa hayawanat ɗin da suke yawo sun haura miliyan 1 a duk mani tsakiyarsa guda ɗaya. Amma duk sai Allah ya karkace su, sai ya raya ka kai kadai. Amma duk da haka an ka zo sai ka kafa masa. To da dan adam bai san Allah ba, da ya san Allah kunyar da zai ji ta Ubangiji ba zai iya saba ma Allah ba. To rashin sanin Allah ne ya sa mutum yake saba ma Allah.
رواه مسلم.
Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Kaga wannan hadisin a zahiri sai a game kamar annabi yana hana me yin asali, tunda ya ce kisa ne na ɓoye. Kamar a zahirin hadisin yana nuna yin azal din ba daidai ba ne ba. Kuma hadisin zahirinsa yana nuna mana ya halatta a sadu da matar da take da ciki, a da take jego in ta haihu, ya halatta mutum ya sadu da matarsa bayan ta haihu kafin ta yaye yaron nata. Haka kuma a zahirin ya nuna mana babu kyau azali, bai dace a dinga yi wa mace azali ba.
وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رجلا قال: يا رسول الله.
Amma da yawa daga malamai suka tafi cewa azal ba haramun ba ne. Azal ba haramun ba ne, saboda akwai hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi. Da Abu Sa'id al-Khudri ya ce mun je yaki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai muka samu bayi, aka kama bayi mata. Bayin da muka kama sai muka riƙa saduwa da su a matsayin bayinmu, amma muna yin azali dan kar su haihu da mu. To sai muka zo muka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullahi, bayin nan da aka ba mu, in mun sadu da su ba ma bari ruwan jikin mai shiga gare su. Sai manzo Allah ya ce, awa innakum la taf'aluna, yanzu dama haka kuke yi wa wayannan matan? Ma min nasmatin ka'inatin illa wa hiya ka'inatun ila yawmil qiyamah. Duk abin da za ku yi, wallahi duk dan da Allah ya halatta ya tsara sai ya zo duniya, ko bai za ku yi sai ya zo duniya. To haka ko ku yi azalin ko ba ku yi azalin, don Allah ya mata ka sai ta yi, wallahi sai ta haihu. A to nawa aka yi family planning din da family planning din ma ga a hannun da kuma ta haihu. Ko ba a yi? Sai ga tana ta kuka, an mata family planning, an sa mata shi, ko ta je asibiti gashi ga kuma ciki Ta samu gashi kuma a jikinta har ta haihu, kuma gashi a jikinta, amma ko ga ɗan an samu yayin da an shasha tablet, an shasha, aka haifo yaron, ga tablet ɗin nike a hannunsa a dunkule, ga kayan kuma aka haihu. Saboda ka ba abin da zai hana wanda Allah ya kaddara a haifa a haife shi. Duk abin da za a yi, wallahi sai ya zo duniya. Da za ka ga kenan wannan hadisin ya nuna ne ba laifi a yi azalin. In ma ka yi dan kar ta haihu, to wannan azalin ba zai hana ne matar ta haihu ba. To shi malamai suka rubuta gida biyu, suka ce idan jamhurin malamai, idan matar ka ya ce, to ba kai saka mata azali ba sai ka nemi shawararta, sai ka yi yarjejeniya da ita in ya ce. Amma idan baiwa ce, ka iya mata kamar yadda aka faɗa a cikin wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri, ko ta yadda ko kar ta yadda, tunda baiwa ce. Amma idan ya ce, to ba kai ba sai ka nemi izinin ta. Ina fata an gane. Haka dai malamai suka tafi a bambancin fahimta da Shafi'awa da kuma Malikawa da sauran malamai. Amma dai a malikanci ba haramun ba ne ba. In ka ga dama ka yi, in ba ga dama ba ka bari, amma dai ba zai hana matar ka kai ciki ba. Dan kar ka ga kana saduwa da ita, ba ka zuwa mata ruwa a tare da ita, ka ce wai ga ta da ciki ba ɗanka ba ne. Kai tsaye ɗanka ne, ɗanka ne kur. Domin wani ya faru zamanin manzo Allah, ya zo ya gaya manzo Allah sallama shi fa ga abin da yake yi, yana yin azali dan kar ta haihu. Manzo sallama ya ce duk abin da Allah ya kaddara ta haihu sai ta haihu. Sai ko gashi ya zo, manzo Allah sallama ya ce ya sallama, matan nan fa ta haihu. Manzo Allah ya ce ai na tabbatar maka ni annabin Allah ne, wanda ya tabbata Allah zai sai ya yi shi. Saboda haka wannan azalin ba zai hana ta haihu ba. Ba sai wai ruwan mani duka ya shiga ba, ko kakakar ruwan yake, shi sinadari ne. Shi mani namiji sinadari ne ga kwan mace. Ko kaka ya shiga kai, ko gwargwadon dugon zarra ne, in ya shiga a kwan mace shikenan ɗa zai tabbata. Ba sai wai ruwan mani gaba ɗayansa ya zuba ba. Wani Abi Sa'id al-Khudri, daga zuwa hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare ta gare shi, anna rajulan, wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, ya suna ina da baiwa,
قال يا رسول الله إن لي جارية وأنا أعزل عنها
ni ina yi mata azal, ba a azilu na kaucewa ba, a ina yi mata azal, in na zo zan alaka da ita aure sai in zara jikina.
وأنا أكره أن تحمل
Ba na son ta haihu, ba na son ta haihu.
وأنا أريد ما يريد الرجال
Ina so kuma in ji daɗi irin yadda maza suke jin daɗi da matayensu.
وإن اليهود تحدثوا
Ita kuma Yahudawa ta haddasu, su ma haka suka yi da matayensu, ya Rasulullahi.
أن العزل الموقوتة الصغرى.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala, sai annabi ya ce annal azala, ai shi azalu, al mawqudatu sugura, kisan ƴaƴa ne wanda take kankanuwa.
قال كذبت اليهود.
Sai annabi ya ce Wato shi Abdullahi dan Mas'ud, Abu Sa'id al-Khudri, shi wannan sahabin ne yake faɗa, ya ce Yahudawa ta haddasu tana cewa annal azala, yin azalu ga mata, al-mawqudatu sugura, kashe ƴaƴa ne kankanuwar kisa. Kala, sai annabi ce kazzabatul yahud, eh, ku karyata su, ya ce karya Yahudawa suke. Law arada Allah an yahluqahu mastata'ata an tasrif, in Allah ya so ya halicci abin da yake tare da kai, wallahi sai ya halicce shi, bai kasa jiyar da shi ba. Yasa kaga kenan yadda yin azalin ne ba laifi ba ne ba.
رواه أحمد.
Imam Ahmad da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i suka rawaito wannan hadisin.
واللفظ له.
Lafazin na Imam Abu Dauda ne da Imam Nasa'i da Imam Tahawi.
والنسائي ورجاله ثقات.
Mazajen da suka fito a cikin wannan hadisin mazaje ne ingantattu, yana da hanyoyin da aka rawaita wanda wasu suke ƙarfafa wasu.
وعن جابر رضي الله
Daga sai na Jabiru, Allah ya kare ta gare shi, ya ce
كنا نازل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Muna yin azal zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
والقرآن ينزل.
Alhali Qur'ani na sauka.
ولو كان شيئا ينهى عنه
Da a ce yin azal haramun ne, za a hana yin sa.
لنهانا عنه القرآن.
Da Qur'ani ya sauka ya ce mu daina. Da muna yin azal zamanin Annabi, kuma Annabi bai ce mu daina ba, kuma Annabi ya san muna yi, to da ka azal daidai ne. Amma idan ya ce ka shawarce ta, in bai wace kuma sai ka shawarce ta ba. Amma ka sani In ka yi da niyyar ma kar ta haihu, to ba abin da zai hana ta haihuwa sai dai in Allah bai kaddara ba. Yasa abin da ake gudu dama irin yanzu mutum ya kayyade ya ce ‘ya'ya kaza zai haifa, shi ne ba a so. Amma dan matarka ta haihu, kana so sai bayan shekara 2 ta kuma haihuwa, ba laifi ba ne, duk hanyoyin da ka ga ya kamata ka bi dan ka tsare ta mata ta samu lafiya. Amma ka ce ni iya ‘ya'ya kaza zan yi, ko hukuma ta ce iya kaza ‘ya'ya kaza kawai za ni, wannan shi ne haram, shi ne ba a yarda ba. Amma in ta haihu akwai masu albarka ko kwanika mace mai albarka kenan, duk shekara Allah ya sa ta haifan maka, duk shekara ta haihu, to sai ga mutane ba sa so, sai ga ba a so. Kuma wata kila ita ma saboda lafiyar jikinta, in an fahimci haka ne, ba laifi ba ne a iya rufe bakin mahaifarta. Shikenan sai ta yaye wannan yaron ya shekara 2 daidai, sai a cire shi, sai a buɗe bakin mahaifa, sai ta ƙara samun wani cikin. Akalla a samu kamar shekara 3 tsakanin wannan da wannan, ta samu sauƙi ko jikinta zai iya karɓa. Amma tana shayarwa kuma ga wani cikin, ga laulayi, ga shayarwa, sai duka ga mai mace kafin ka ce ne wannan duk ta tsofe, lalura da ta kama ta ta karmace ta bushe, ko ga lalura kuma haihuwa cin jiki take, karya jiki take na mata. Duk matar da ta haihu har ta koma ga Allah ba ta dawo yadda take ba. To in ta yi ɗaya haka ne, wannan ƙarfin ya ragu haka haka haka, gwargwadon haihuwa gwargwadon raguwar da take. To da kan an samu ta haihu aka da shekara 2, sannan a je a buɗe mahaifar ta yi, to ba laifi ba ne ba. Amma ka ce a ba ta ƙara haihuwa ba, an gama, wannan shine haramun, aka ki ba a so. Amma kar ka yarda matarka wata haihuwa ke family plan, ka bar ta sai ta haihu, sai ta haihu sannan a yi family plan. Idan ba ta haihu ba kuka yi, to ƙarshen ta a jefa mata kuma wata lalurar da mahaifar kuma ta ki ɗauka haihuwa. Sai za a bar ta ta haihu ɗaya biyu, sai ka yi in ka ga mai albarkaci, dan da akwai ta take da wannan albarkar ba za ka hana ba, in ba da waƙa ko ba za ka hana ba. Amma ɗan mutum sai ke ta ƙoƙarin ba ka so ba ka so.
ولمسلم.
A ruwayar Imamu Muslim kuma.
فبلغ ذلك النبي نبي الله صلى الله عليه وسلم.
Sai hadisin ya isa zuwa ga Annabi sallama, manzo Allah ko bai hana mu ba, muna yin azalu, amma Annabi bai ce mu bari ba.
وعن انس بن مالك رضي الله عنه.
Daga sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kare shi da gare shi.
ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه بغسل واحد.
Wannan hususiya ce ta Annabi. Anas ya ce manzon Allah yana kewaye ɗakin matansa su tara a dare ɗaya da kuma wanka guda ɗaya. Idan ya shiga ɗakin wannan matar, ya fito ya shiga ɗakin wannan. Idan ya fita ɗakin wannan, ya fito ya shiga ɗakin wannan. Idan ya fita ɗakin wannan, ya fito ya shiga ɗakin wannan, ba tare da ya yi wani wankan ba. Wanka ɗaya zai haɗa duka waɗannan mataye nasa. In matan ka huɗu, musulunci bai yarda ka tara da wannan yanzu a daren nan kuma a daren ka tara da ƴan uwar ta wuri halatta. Sai dai ta siyan maka da kwananta. In kana nan kawai kana nan alaga. Bai halatta ka haɗa su a ɗaki ɗaya ba, bai halatta ka tara su a rana guda ba. Amma kana da dama a ɗakin wannan kake, to ka zauna a ɗakin wannan. Bai halatta ka shiga ɗakin wata tare da wacce ba, bai halatta ba. Shi kuma zalata sallama an ba shi dama, in ya ce ɗaya zai zauna a gurin ta ya halatta masa, in duka ya ce zai kewaya ya halatta masa. Shi kadai aka ba shi wannan damar, kuma da wanka guda ɗaya.
أخرجاه.
Imamu Muslim da Abu Dawud suka fitar da wani, Muslim da Buhari suka fitar da wannan hadisi.
واللفظ لمسلم.
Wannan wata ishara ce da Imamu Abu Ibn Hajarin bai kawo ta a mukaddima ba, da ya ce akhrajahu yana nufin Buhari da Muslim. Kaga amma a can da yake wannan muttafaqun alaihi, a nan sai canja ibara sai yake akhrajahu, sun fitar da shi Buhari da Muslim. Me ya nuna maka Buhari da Muslim ne? Sai ce me wal lafzu sai Muslim, amma lafazin hadisin na Muslim ne, Buhari ya fitar ba da wannan lafazin ba. To alhamdulillah, Allah ya ba mu albarka, amin. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa. Sai mu tashi babu sadaki ko an gama bayani abin da ya shafi aure, kowa ya inganta alaƙarsa da iyalinsa kuma ya tabbatar cewa yana da zaman lafiya da fahimtar juna tsakaninsa da iyalinsa, ya yi ƙoƙari abu babun nan don a samu dacewa, a samu dacewa da abin da manzo Allah sallama ya koyar a cikin. Allah ya ba mu ganewa.
Kamar ya tabbatar kamar magana ta annabi wannan kuma kamar ta Yahuda kuma.
Wanne?
Wannan fasa aluhu an azali fa qala su sun zalika.
Nikal wa'adu, ai shi ne aka ce a wancan isharar kamar tana nuna mai haramci ne, amma duk wanda suka biyo baya Ibn Hajar sai ya kawo su a matsayin cewa sun shafe waccan magana, domin Yahudawa ma ta haddasu annal azala alwa'du sugura. Sai annabi ya ce kazzabatil yahudu, ya ce a ƙarya ma suke yi, sai aka ƙaryata su, kazzabul yahudu wan nasara, ku ƙaryata su ko da gaskiya suka faɗa. Yasa khalaful yahuda wan nasara, ku saba musu, tunda su sun ɗauka haka, to mu musulunci mun saba musu. Mu ko yanzu kwaikwaita su muke, duk abin da suke bikin mu ma irin nasu, tsarin rayuwar mu ma irin tasu ce. Ba yadda za ka ga Yahudu yana kwaikwayon ka, amma sai ga ƴaƴanmu da matanmu Yahudawa ake sha'awa, ake kwaikwaitawa, ake kwaikwaita, wal iyadu billahi, a duk abubuwan mu ba. Amma mu za ta yi mu saba musu, mu kai suka ba ɗaya rayuwar total su ake kalla. Yawan wani ɗan ba da wani abu guda ɗaya, makiyin addini, makiyin musulunci, zai zama tsara a duk duniya. Dan bar in ya sha lemo, lemo in ya sha sai ya zama talla duk duniya, sai a ji irin wannan ake da buƙata. Ba Yahude da kula Yahuda wannan nasara, ko da wasa kar ka kana sha'awar abin da suke yi. To bakin cikin ma sai sun gama amfani da mota, sun yi badalarsa a cikin mota, sun sha giya, duk abin da suke, sai a kama kana kumbur hanci, sai ka sai ta kumbur. Bai huɗu ya yi duk abin da zai da ita, sai a samu kai kana a kama da ita, wai mota ce nan kai ka samu. Kala kula Yahuda wannan nasara. Gwanjo ɗin nan sai sun gama abin da za su yi da shi, sai a ce ku zo a nan gurgo a nan nago, sai a kawo kana kolo ka tiga, kolo ka tiga. Wani duk irin abin da bai huɗu ya faɗi ya yake na kasan ba wanda zai amfani da shi. Riga yanzu idan za a yi ta su sai ta fi samu daraja, kuma siyo sai na su yafi namu sauƙi, dole sai mutane su sai nasu, saboda lalacewar shugabanninmu kuma a nan ɓangaren. Ana ta magana masana'antun mu duk sun mutu, masana'antun duk sun mutu, mutane sun rasa aiki, kuma ana ba wa 'yan ƙasashen waje Yahudawa, ana ba wa 'ya'yansu aiki, sai kera abubuwa sun kawo mana muna amfani da su. Mu namu an kashe, yaran mu ba sa aiki, mutanen mu ba sa aiki. Idan da kamfanin nuwa, idan ruwan wani da gwamnati su je su ta satar da za su, amma sun sace kuɗin, sun hana yawa mutane, sun ce wa mutane cikin talauci da bala'i. Duk masana'antun an rufe. Dan ma masana'antar tana aiki, tsadar kayan da aka yi na gida ya fi na waje, wanda ka sai na waje da ka sai na gida. Duk da na waje sai an yi bidu, sai an yi wane ne shi, an yi masa kaza, an biya kuɗi, an biya kuɗi a kawo, amma duk da haka ya fi nama arha. Na tashin hankalin da ya fi wannan. Kilifa ba za mu iya yi ba, Amurka ta ce ba za mu iya yi ba, sai an kama da shi da gobe kuma ya fi nama arha. Duk bishiyoyin da Allah ya ba mu na musiba ce. Annabi sun ya gaya mana mu daina ta'allaka da su. Mu ko rayuwar mu gaba ɗaya mata ta'allaka da su. Ko Allah ya ce ai za a fitar shi Ingila. Arni ba ya buɗe zai ai Ingila za a kai shi. Wallahi Ingila za a kai shi. Allah ya sauke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب في المسح على الخفين.
To babi da zai bayani akan shafa akan gufi.
وله أن يمسح على الخفين في الحضر.
Walahu ya wajaba ko yana wajaba ga wanda yake mukallafi, ko kuma walahu wa wara haka an yi rangwame ga wanda yake baligi mai hankali, ya iya yin shafa akan guffinsa a halin zaman gida ko a halin tafiya. An yi rangwame da yin shafa akan guffi, an yi rangwame daga yin shafa akan huffi a halin zaman gida ko a halin tafiya. Wato kenan shafa akan huffi ruhusa ce, sauƙaƙawa ce. Shi kuma sauƙi, in an ce abu sauƙi ne, ruhusa ce, to ba a kiyasi a kanta. An fahimta da ake nufi da ruhusa? Ar-rukhsatu huwa intiqalul hukmi shar'i sa'abun ila al-hukm shar'i sahl. Me ya rubuta? Ma'a qiyamil hukumi ko ma'a qiyamil sababi lil hukumi, shi ake kira kiyasi a ruhusa. Ruhusa shine ciruwar hukuncin shari'a mai wahala zuwa wani hukuncin na shari'a mai sauƙi idan an samu daidaito na sababi Da dalilin da zai sa hakan ta faru. An fahimta? Shafa akan hufi ruhusa ce, kuma wala yuqasu rukhsati, ba a kiyasi akan abin da yake ruhusa ce, sai abin da yake azima shi ake kiyasi akai. Dan haka duk mutumin da ya ce ka yi shafa akan safa a maimakon hufi, ya cuce ka a addininka, ya cuce ka a addininka, kuma sallar ka bace ba. A tsarin malikanci da ma tsari na usul fiqh na ilimi, shafa akan jawrab, jaurabi daban, jabira daban, huffi daban. Duk musulunci ya zo da shi. Me ake kira huffi? Shine abin da yake fata, kuma fatar mai tsarki, sannan ya zamo an dukanci fatar, sannan ya zamanto fatar ta rufe kafa zuwa idan sau, sannan na biyar ya zamo zai yiwu ka yi tafiya da hufin, a al'ada ana iya tafiya da shi. Wanda shi ake cewa ne hufi, fata mai tsarki kuma wanda aka jimance ta, aka dukance ta, sannan kuma ta rufe kafa, sannan kuma za ka iya tafiya da ita da shi a al'ada, shi ake kira hufi. Yanzu idan ka ɗauki safa, safa auduga ce, an fahimta? Inda ku auduga ce ta saba da me? Da fata. Sannan kuma ya zama na ta rufe idan sahu, ba safa akan samu ta rufe mai idan sahu din ko in ta bacci ko ta takalmi akan sa ta wuce idan sahu, amma ne ana tafiya da safa a maimakon takalmi? Zai yiwu? Ba zai iya yiwuwa ba. To da kaga a nan ba za ka taɓa kiyasta safa da me? Da hufi ba. Dole an fahimta? Kuma in ka ɗauki matsalar hufin gaba ɗayanta ruhusa ce, to da ba za ka yi kiyasin safa akan hufi ba. Amma yanzu masu ƙoƙarin gaya wa mutane su 'yan sunna sunna ne, sun jefa mutane a cikin wannan halakar. An jefa mutane cikin wannan jahilcin da da'awar hadisi kawai. Dan zarar hadisi ya zo, to ai ba lalle kuma ya inganta jiran amal bihi alaihi. Ba lalle aiki ya ce ake yi da shi ba. Kisa da ka duba ta'arifin wufi za ka kwata ba shi ne da safa ba. Amma da ka shiga kasuwa sai ka samu jahilai gaba ɗaya an ɗora su akan wannan layi. Ba dalili me yasa ake sa hukun a zaman gida ko halin tafiya? Duk dalilan da yake sa a sa shi ba shi ne dalilin da yake sa a sa safa ba. Ba shi ba ne. To zaka do Allah a yi dalili a gane kabu kabun malaman da muke da su yanzu sai a ciwo a kawai. Eh, kawai da an gano hadisi sai a gaya wa mutane, ko mutane ba a je an yi karatu da haka ne ga malam wani ya faɗa hadisi ma ya tabbata. To ya tabbata ya inganta. In ka fita daga mazhaban mu ne ka koma wata mazhaban, ba laifi ba ne, kai tafiya ka san mazhaban. Ai ba laifi ba ne. Dama sun halatta a ci doki. Idan ya shi ba laifi ba ne, su ci jaki ba laifi ba ne. Amma mu a mazhaban malikanci a tsari na ilimi ga yadda tsarin ya gudana. To amma mutane da an ga dan sabon abu jira ake a ga ai an zo da sabon abu ko ai sabo ne, ai yanzu ai gashi ma malam wani ya faɗa, ai gashi ma mun karanta a hadisi kaza. Idan ko duk abin da ka karanta shi ne daidai, sai ya zama aiki ya gudana da shi. Safa matsayin ta safa ana sa ta ne don kyan kafafar, ba ana sa ta a matsayin gufi ba ne. Saboda an yi rangwame ga mai hankali ya sa ya yi shafa akan guffinsa fil hadari, a halin zaman gida, wa safari, da halin tafiya, ya halatta.
ما لم ينزعهما.
Matuƙar dai bai tube takalmin ba, matuƙar bai tube guffin nan nasa ba.
وذلك
Ya ake yi? Idan ya sanya kafarsa a cikin guffin, sanda ya sa kafar lokacin ya yi alwala cikakkiya, sai kuma ya sa kafarsa a cikin guffin, to ba zai cire ba tsawon kwana 3 in a zaman gida ne, a halin tafiya, ko kuma yini da kwana ɗaya a halin zaman gida. Yini da kwana ɗaya a halin zaman gida ba laifi, ba laifi mutum ya sa hufi ya zauna da shi a cikin kafarsa yini da kwana ɗaya. Da Allah wa yake sa safa ya yini ya kwana da ita? Gaba ɗaya totally ma ya saba daga yadda ake yi. Sai Sai mai lalura yana cutar kuturta. Eh, bar takalma a kafa zai riƙa kwana, kada kafa ta bushe a gani. To an ga sa shi lafiyar sa kalau, sai sa yanzu huffi za ka shiga da shi ban daki, za ka shiga da shi masallaci, za ka yi tafiya da shi duk inda kake so, za ka bar shi a kafa ka kai barci, ka tashi ka shiga ban daki da shi. Amma safa ba, in ka cire takalminka ka shiga ban daki da ita, me yasa? Ai huffi ce, kamar huffi take. Me yasa ba za ka shiga ban daki da ita ba? Ka je ban daki da ita ka dawo, sannan ka cire ka tora safa, iya safa ka je da ita masallaci daga gidanka ko daga shagonka, ka tafi da ita masallaci ba tare da ka sa takalmi ba. Me yasa? Saboda ba huffi ba ce ba. To ba za ka iya sata da huffi ba dan uwa. Da Allah an fahimta. Shi ko huffi in ka sa shi za ka yi bacci da abunka, za ka shiga wani ɗaki da abunka, za ka taka shi ka yi tafiya, za ka taka najasa, za ka taka ƙasa, kamar takalmi haka yake. Duk inda ka ga dama ka tafi da abunka kuma ka yi sallah da shi a haka. Ita ko safa in ka sa ta, in ka zo za ka yi alwala za ka cire ta, in ka mai da ita idan ka zo za ka kwanta wani zai cire a barsa, in za ka shiga ban ɗaki dole ka cire ta, in ko ba haka sai ka sa ne takalmi. Me yasa? Ai dai hufi ce ita, kamar hufi sai ka bar ta kamar yadda kake wa hufi ɗinka. Yalla an fahimta. In dai an sa kafar a cikin wato hufin lokacin mutum yana da alwala, to ba sai ya cire kafarsa ba yini da kwana in a zaman gida ne. In ko a halin tafiya ne tsawon kwana 3, ba laifi ba ne ya yi da hufin a kafarsa. Ba da an ga salahuma fi wudu'in tahillu bihi salat, a cikin alwalar fa da kai wacce take halatta maka sallah, ba alwalar da kai dan sallar jana'iza ba, ba alwalar da kai dan jin daɗi ba, ba alwalar da kai dan fita kasuwa ba, ba alwalar da kai dan zuwa makaranta ba. In ka yi ta kasa hufi, in ka zo kai alwala sai ka cire hukun ka kasa, sai ka wanke kabar. Alwalar da kai wadda za ta baka dama dan yin sallah, a gane karatu, dan yin sallah. Fa hadha allazi idza ahdatha, to duk wanda ya sa hufi a haka sai yayi hadasi, yayi fitsari ko bayan gida, sai yayi alwala, sai ya shafa akan hukunsa kawai. Wa illa, idan ba alwala yayi ba, fala, to ba zai shafa akan hukun ba. Yanzu sai ya cire hukunsa, in ya zo ya yi alwalarsa, ya sa ya shafi kafa sannan ya sa hukunsa. Wallah an fahimta? An fahimta? In Allah da sake zuwa sai mu zo da hukun don kowa ya gan shi, dan a gane bambancin sa, a gane safa ne ko hukun ne, idan a fahimta a gane ko. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وعلى آله وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وعن أسماء بنت يزيد رضي الله عنها.
To muna cikin littafin Riyadu Salihina, shi kuma a cikin babin wato yunwa, mutum ya bar kansa da yunwa lokuta-lokuta, da kuma barin rayuwarsa cikin koma baya, kada ya zamanto koyaushe shi haya test yake yi, ya riƙa tuna baya, ya kuma riƙa tuna rayuwar rashi a cikin rayuwarsa. Misali, mutum riƙa yin azumi lokaci-lokaci, kuma ba sai sutura mai tsada kullum zai saka ba, a ya riƙa tuno baya yana sa wanda ba ta kai ba, kuma yana cin abin da bai kai ba, saboda ya riƙa tuno masu ƙanƙancin rayuwa irin wannan rayuwar da yake. Daga sai na Asma'u yar Yazid, Allah ya kare da gare ta, kalat ta ce:
قال أم
Yadu kana yadu kummi qamisi Rasulillahi sallallahu alaihi ila rusuki, take cewa wato hannun rigar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya zuwa ya wuce rigar hannunsa, a'a, zuwa rusuk yake tsakanin hannayen nan nasa, kuma a matsayi yake hannun rigar, baya yin katon hannun riga irin na mawadata masu arziki masu sarauta da jin izza, kaga hannun rigar mutum kamar kugun wajen wani ya sa keken.
Abu yau ga shi ya cika abin, ya yi kiba, ya yi abin nan. Hannun rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayi yake, dan kada a yalwata, domin wannan katon da kai rigar da ka bula ta za ta yi a wani irin wannan rigar kuma ya more ta. Me yasa kai kaɗai za ka cinye wannan yadika? Amma kuma kar ka yi irin yadda matasa yanzu suke yi, mutum ya ɗame jikinsa yana tafa kamar mace, ana ganin duwawunsa yana rawa, ko gandi ya ɗame jikinsa, ya ɗame rigarsa, da kyar ake cire rigar. Kar ka yi irin wannan, ka yi yalwatacce da za ta sauka a jikinka, iska ta shige ka, ko ba tare da ta nuna alamun tsiraicin da ke cikin jikinka ba. An fahimta? Za mu gane wannan hadisin a irin abin da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da suka fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana so zai kewaya a wani yaki da aka fita, sai ya ɗauki ɗaya daga cikin sahabbansa suka fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace suna zuwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi sallama ya gama tsara'ul hajati ɗinsa, sai manzo Allah ya yi ƙoƙarin ya ce miko masa ruwa abin alwala. Mugira dan Shu'ba ya ce miko masa abin alwala, ya miko, Annabi ya fito da hannunsa, ya miko hannunsa ta cikin wannan rigar ma ya fito ya karɓa, ya kasa. Sai da manzo Allah ya komar da hannun cikin rigar, sannan ya fito da shi ta bayan rigar saboda matsewar hannun rigar Annabi. Yasa yin hannu barka barka ɗin nan to yana nuna jin kai da izza. To mutum kada ya yi riga wanda za ta nuna izza da takama a tare da shi.
رواه أبو داود.
Imam Abu Dawud. Wanda yana zama na takaitawa a cikin rayuwa. Allah sallama yana da ikon da zai haka ko an ɗauka wa manzo Allah sallama ɗan bijamiya ma riga mai kyau mai ado a jikinta. Sai ta kawo manzo Allah da kanta ta ɗauka ta kawo Annabi. Manzo Allah ya shiga ya fito, malam, riga ta hau cikin manzon Allah. Sai manzo Allah ya ɗauka wani sabi ce, "Wallahi rigar nan ce ma kyau, amma dan Allah ina so." Annabi ce, ta yi maka, kana so? Yace ina zuwa. Yake nan an gama da ita. Sahabbai, dan me za ce wa Annabi haka? Yau sharban da Annabi kaga ya tsari ga irin wannan. Kuma ya kuɗi ya yi ake ana dinkewa an kama masa riga, kai kuma ka san Annabi ba ka tambaye sai ce ba zai ba da ba. Na ruwan to nake ya bani. Kenan manzo Allah ya shiga, sai ya aiko masa da ita a ninke, sai ya aiko masa da wannan rigar, sai ya bashi. Manzo Allah ya kawo rigar sa ta al'ada da ya saba da ita. Ya buge kuma zuwa sai sa kai. Kai ko dan me kai ke so nake yi in na mutu ai mun mayafi da ita. Ta taɓa fatar jikin Annabi, ita nake nema ai mun mayafi da ita. Da kwaye mutu da ita aka lulluɓe shi. Ashe sabai suna tabarruki da ne da manzon Allah na zamanin mu sun ce kada ka yi yin hakan bid'a ne. Ka je kabarin Annabi ka ce Allah dan Annabi ya Rasulullahi, a bid'a kai. To shi ko cewa jikin Annabi ka taba, kai ko ga kai ka zo kabarin Annabi, ƙasar da Annabi yake a gurin da manzon Allah yake, sannan a ce ba za ka dube shi ka roƙo ba. Na'am.
وقال حديث حسن.
Yace hadisi ne kyakkyawa. To rusugu bisfadi ake faɗa.
والرسل بالسين.
War rusugu bisini huwa al-mafsalu bayna al-kaffi was-sahil, shine tsakanin wuyan hannu da gwiwar hannu.
وعن جابر رضي الله عنه قال.
To an hadisin na ga yana da tsayi ko yana da tsayi sosai, to za mu bari shi sati ne zuwa. Allah ya ba mu fahimta. A dai takaita a cikin rayuwa, kada mutum kuma ya kuntata a kansa. Ana yin miya a ce ai babu magi, da ce ai an ce a takaita a rayuwa. A ba haka yake nufi. Ana yin abinci ba kuci a gida zai ce an ce a takaita, a ba haka ake nufi ba. An saba kullum a ci gaske a ci kaza, to yau a ci abin da yake koma baya. Ƴaƴan kasancewa za su iya rayuwa a kowane hali da duk abin da suka samu na abinci. Don ana shan shayi kullum, to yau ko fa za a sha. Kullum shayi da madara da buredi suke ci, ga kai gobe dumamar tuwo za a ci. Haka yake rayuwar, gobe burabusko za a ci. Haka rayuwar ke ta canjawa, yaro ya gogu da irin wannan rayuwar. Domin musamman ma a yanzu yadda muke da shugabanni marasa imani, ba ka koya wa ɗanka irin wannan ba yaya? Ba ka koya wa ɗanka irin wannan ba? Ka wuce kasuwa, ka wuni, ka yi sati ba a yi ciniki ba. Wannan uwa muna nan da ke ce wallahi ya fi kwana kaza yana nan ma yanzu ina ganin sai ce bai aiki ciniki ba a kasuwa. Daidai a je a dawo a fito, haka ake yi. Wanda zai sai kayan ma sai dai a karyan masa da kayan a siyar, a dawo gida a zuwa ci abinci da wannan.
To kai ne za ka koya wa yaron ka wai ya ci mai daɗi sai an yi miya da nama yanzu? Sai an yi miya da nama? Sai dai ai nan su ba kama suna ne, sai za a ce kullum sai an yi miya da nama. A dai ba dan abin nan ba ne ba kai ga za su wata aka samu abincin ma a ci, in an samu naman a ci, amma dai kada a kuntata, kada kuma a ce ba za a yi ba. In an samu yalwa to a dan yalwata, in ku an shiga cikin yanayi to a nuna mun cewa ga yadda rayuwa take. So hatsinka ka girka, ka so shinkafa, a ka so masararka da dawarka, a samu alkama a haɗa da rogon ɗan wake a duka maka. Wannan wanda ne mai ƙarfi a wannan zamanin. Kai ne a daɗe ana yi a nika abin da zai je, shi ba tuwon dawa ba, shi ba na masara ba, shi ba na alkama ba, shi ba tuwon fulawa ba, amma ko ga shi nan yayi kuma zai maka auki ko zai gamu, za a daɗe ana morarsa a gidan. An fahimta? Wani wani a fito masarar a yi burabusko da ita, wani wani a daga geran a yi burabusko da shi, haka a yi ta yin nau'i nau'i. Shinkafar a ƙyale inda sun ce ba sa son ta, a ƙyale, dole sai an ci sau ɗaya sau biyu. Da in ka kula a gidajen iyayenmu da hankali yake a kwance, sai ran Juma'a ake yin shinkafa, ko ba haka yake ba? Sai ran Juma'a. Duk wanda yake shekara 40 zuwa 30 ya san haka ake, ran Juma'a ake sake abinci, sai suke zama lafiya. To yanzu ita kanta shinkafar yawancin ta sai baka ciwon sukari, ciwon shuga, yawancinta. Ko ita za a ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare, ita ce abincin. To da ka sai ta haifar maka da yawan ciwon shuga. In ba ka so ciwon shuga ya kama ka, to sai dai ka haɗa mata ganye mai yawa ya fi shinkafar yawa, ko wake ya fi shinkafar yawa. Yanzu ban ka sa shinkafa kwano ɗaya, sai ka kawo wake rabin kwano, ko sai a zuba, ba zai ishe ka ba, ba zai jajirta zai shinkafar ba. To kwata, in ka sa kwata kawai waken ne zai ci abincin ya kumbura, amma ba zai hana shinkafar ta cutar da jikinka ba. Ka ci da rana, ka ci da daddare, in za ka ci ta to ganyen da za ka zuba ya fi shinkafar yawa. To za ka shinkafa salatin naira 50 ake siya fa a gida, sai a ɗan yafa shi ko to ke zai yi, kuma ga shinkafa an narka da daddare an narka, kuma yaran duk an koya musu shinkafa, kuma ta fi tsada, ta fi kuma cutarwa. Amma yanzu geranka ko alkamarka, a yi ma burabusko, a yi maka dashishi, ko a yi maka alkumul, abubuwa da yawa da za a yi maka da ita, kuma lami lafiya za ka yi rayuwarka. Amma sai sai shinkafar, sai shinkafar. Beriberi, yawa ga ciwon beriberi, ciwon cin shinkafa ne shi. To yanzu ka san su yanzu ba ma tamu suke ci ba, basmati ake ci. Ita kusan kwanan ta ma ya kai naira nawa ne? Ba ita kake siya ba? Basmati. Ai ta haura ma, ta haura 2000 kwanan ta. To irin mai tsayin nan da kuke ci, ta ji ya san da yake mai tsayin nan. Mace, eh haka take, ta haura 2000 kwano. Ita za ka ta doguwa ce haka, ya siririya. Ita tamu wannan. Ita tamu. Ta tamu ta wajen. Wai to ta yanzu kaga sai wajen 3000 duk kwano ta. A gani buhun ta ya haura 50,000. Allah ya so. To da ka ba sai ka dora ƴaƴanka wannan wahalar ba. Baya baya abin da aka samu. Sai zogale a daka kuli, a daka rogo, a yi mandako, duk kuci. Koya wa ƴaƴanka duk wannan, a yi ɗan wake a gidan, duk abin da ya kamata na ci yara da tsaba su ci da shi a wannan rayuwar. Sai hankalin ka ya kwanta, baka damu kanka ba. Amma ka ce sai shinkafa, ai ta fi sauƙin da ruwa, ai ta fi sauƙin kaza, ko kuna ta ɗora kan ku wahala. Allah ya magance, Allah ya hore mana, Allah ya hore mana, Allah ya nuna mana ƙarshen azzaluma, Allah ya nuna mana ƙarshen azzaluma, Allah ya hore mana, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Barka mu sallallahu
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.